والسلام على رسول الله. وبعد، قال المؤلف رحمه الله: وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تباع ثمرة حتى تطعم، ولا يباع صوف على ظهر، ولا لبن في ضرع. رواه الطبراني في الأوسط والدارقطني، وأخرجه أبو داود في المراسيل لعكرمة، وأخرجه أيضا موقوفا على ابن عباس بإسناد قوي، ورجحه البيهقي. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع المضامير والملاقيح. رواه البزار، وفي إسناده ضعف. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أقال مسلما بيعته أقال الله عثرته. رواه أبو داود وابن ماجه وصححه ابن حبان والحاكم. باب الخيار. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا تبايع الرجلان فكل واحد منهما بالخيار ما لم يتفرقا وكانا جميعا، أو يخير أحدهما الآخر، فإن خير أحدهما الآخر وتبايعا على ذلك فقد وجب البيع، وإن يتفرقا بعد أن تبايعا ولم يترك واحد منهما البيع فقد وجب البيع. متفق عليه، واللفظ لمسلم.
نعم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تباع ثمرة حتى تطعم، ولا يباع صوف على ظهر، ولا لبن في ضرع. رواه الطبراني في الأوسط والدارقطني، وأخرجه أبو داود في المراسيل لعكرمة وهو الراجح، وأخرجه أيضا موقوفا على ابن عباس بإسناد قوي، ورجحه إمام البيهقي. Wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma kala yake cewa naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an tuba'a samaratun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a siyar da 'ya'yan itatuwa a lokacin da suke jikin bishiyar su kenan, hatta tu'ama, har sai ta bura. Ina fata an gane. Wala yuba'a sufun ala zahri. Sana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a siyar da gashi lokacin da yake bayan dabba. Wala labanun fi dar'i. Sana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a siyar da nono a cikin hantsa. An gane wani hadisin Imam Tabarani ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito shi mursal. An gane, ya rawaito shi mursal kuma mawquf. An gane, sai ke cewa mawqufun ala bin Abbas bi isnadin qawi, amma isnadin nasa mai ƙarfi ne. Dama kun san mursal an gano da aka ɓoye shi kenan hadisi ya inganta, sai a yi amfani da shi. Wa rajjahu Baihaqi, Imam Baihaqi ya ce hadisi ne sahih, za a yi aiki da shi, saboda ko a karan kansa yana da matsala, akwai hadisai da suke da ma'anarsa suke isar da irin saƙon da yake isarwa. Ina fata an gane. In ka kalli hadisin da kyau, za ka ga saƙon da yake isarwa yana hani zuwa game bai'ul gharar. Na fata an gane. Yana hana duk cinikin da yake a cikin garari. Kamar yadda saƙo na farko aka ce bai halatta a siyar da 'ya'yan itatuwa ba har sai ya bura. Misali, mutum yana da mangwaro bishiya guda, sai ya kira wani ya ce zo mu yi cinikin wannan 'ya'yan da suke bishiyar mangwaro na. Wannan cinikin ba zai kullu ya karɓu a shari'a ba sai idan ya zama wannan mangwaron ya bura. A daidai lokacin da ya bura, alal aƙalli Allah ya Kiyaye ko da wata matsala ta faru za a iya cin sa a haka. Ko ba gane karatun ba? Amma idan ya siya a lokacin da bai bura ba, matsala tana faruwa ya sai asara, ba abin da zai samu a cikin kuɗinsa. Amma alal aƙalli ko da ci mutum ya tsinka yana ci yana kuka ko ya ci kuɗinsa dai, bai zama asara ta haushi gaba ɗaya ba. Haka idan ka ɗauki ɗinya, idan ka ɗauki wa suke da suna ɗin na irin me mai kamar agwaluma nan, irin su agwaluma, irin su kanya da sauransu, duk ba zai yiwu a siyar da su ba lokacin da ba ka da tabbacin cewa wannan abun zai kai ko ba zai kai ba. Ina fata an gane. Amma akwai waɗanda su ba ganin abin za a yi ba, masana za a samu sai su kiyasi ya abin yake. Misali idan ka ɗauki shinkafa, kaga masani yana zuwa zai ce kaga wannan shinkafar insha Allah ta haye, za ta kai. Ina fata an gane, za ta kai insha Allah, ana sa mata ran haka. To ga daidai wannan lokacin za a iya yin cinikinta. Amma a daidai lokacin da aka ce to wannan fa ga tana tana ƙasa tana dabo, in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba ɗaya. Ina fata an gane. To da kaga a daidai wannan lokacin sai a dakata da sauransu. Haka tumatir shi ma kaga a daidai lokacin akwai lokacin da za a ga yayi huda ko yayi kaza ko yayi waye, su masanan sun sani, suna gani za su iya gane cewa lalle wannan zai kai. Ina fata an gane. Saboda haka shi yasa lafazin hadisi ya ce hatta tut'ama, ma'ana har sai ta kai lokacin da za a iya ci, tabura za a iya ci, za a iya tsinka a ɗanɗana da makamancin haka. In ka ɗauki nau'in mangwaro ma, akwai mangwaron da yake ma kusan kafin ya nuna ake siye shi sosai, daga ya bura a lokacin mutane za su iya siye shi su cinye sosan gaske. Kafin ka ga nunan sa za ka sha wahala, saboda shi burarren da nunan nan kusan zakin su ɗaya. Ina fata an gane. Saboda kaga babu asara a cikin wannan. Ku duba yadda shari'a take kare hukuku na mutane. Kada mutum ya zo ya siyar maka da abu ka ɗebi asara, ka zo duk sanda ya wuce sai ka daka ma harara, kana ganin cewa shi ne wanda ya ja min asara, shi ne wanda ya cuce ni, shi ne kaza. Shari'a take ta tattarewa yadda za a zauna lafiya, kowa ya ainihin girmama kowa. Allah ya ba mu ikon kiyaye. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bai halatta a siyar da gashi akan wani lokacin da yake jikin dabba ba. Za ka fahimci haka da kyau in kana kallon dabbobin wasu ƙasashen. Wal'alla akwai dabbar da suke yanayin gashin da yake jikinta, za a iya ƙoƙarin sanya ta jikin inji ya suɓale iya wannan gashin, sai kuma ta ci gaba da rayuwa a inda take. Wannan gashin sai a je ana yin rigunan sanyi da kaza da waye da su. Akwai yanayin dabbobin da suke irin wannan. Ina fata an gane. Saboda haka a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bai halatta ba a yi cinikin wannan gashin lokacin da yake jikin dabbar har sai an cire. Idan an cire to daga nan sai a ga ya za a siyar, ya za a yi kaza da sauransu. Ina fata an gane wannan. Duk da wasu daga cikin malamai sun kalli magana, amma ba wani kallo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ce bai halatta ba. Sai aka zaman lafiya, bai halatta ba, sai a haƙura. An gane? Allah ya samu dace. Na gaba shine wanda ya bayyana a hadisin da ya gabata cewa mutum ya sayi nono a cikin hantsar saniya. Ga maman saniya ya cicciko bal ko akuya ko tunkiya ko makamancin haka. Kai mai siye ka zo ka ce nawa za a siyar min da wannan nonon gaba ɗaya. Sai a ce to an siyar maka naira kaza. Sai a yi ciniki, sai ka bayar, daga nan sai a jingi tatsa. Ina fata an gane. Sai a jingi tatsa. Kaga shi ma wannan akwai nau'i na garari. Ta iya yiwa ɗaurewa aka yi, ta iya yiwa wani abu aka yi, sai ya ga hango cewa wannan za a iya samun daidai kaza. Ina fata an gane. Kaga an cutar da shi kenan idan an siyar masa a haka. Sannan idan misali aka ba da dama a rinka siyansa a haka, to zai sa kuma mutane su shigo da wani abu na daban. Sai ga to tun da yanzu an ba da dama, an ba da kaza, akwai wata dabara da zan ma mai siya. Da ya zo na gama da shi mu yi ciniki, yana fara tasowa sai in ce wallahi an gama ciniki. Ana ciniki ya je ya dawo ya ce albayi ani bil khiyar ma lam yatafarraqa, ai ta kawo hadisai da nassi, ai ta rigima. To sai shari'a ta toshe aka hana. Allah ya samu dace. Na gaba, hadisi na gaba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam naha an bai'il madamin wal mulaqih, rawahu al-Bazzar bi isnadin da'if. Wannan hadisin na Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo Allah sallallahu alaihi Cikin mahaifiyarsa, ɗawa akuya ko tinkiya ko raƙuma a cikin mahaifiyarsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi ciniki a siyar da shi. Wal malaqi, haka annabi ya hana a siyar da ruwan ɗan bunsuru ko raƙumi ko saniya, ma'ana maniyinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta wannan. An gane? Wa in kana hadisin malam ya ce bi isnadin da'if, da isnadi wanda yake mai rauni. Imam Malik ya rawaito wannan hadisin da isnadinsa an Zuhuri zuwa ga Sa'id bin Musayyib, amma shi ma Imam Malik ya rawaito shi ne mursal. Ina fata an gane. Imam Daraqutni da ya zo kan magana a cikin hadisin fi ilal, sai yake magana cewa wannan hadisin an yi mutaba'arsa, an gano waɗannan mutum biyun da aka ce, sai haka hadisi ne ingantacce. Dama kuma ya tabbata cewa gaba ɗaya marasil da balagat na Malik duk an gano su cewa hadisai ne ingantattu. Shi Imam Malik da kuke gani mutum ne bijimi wajen ilimi, kogi ne mara gaba. To su suna da wani abu da suke gwada al'umma ko ɗalibansu gaba ɗaya. Sai a zo a faɗi hadisi, sai a cire wasu. Saboda haka yanzu an baka aiki, in kai mai karatu ne ka tashi ka je ka nemo ya abin yake. In kai kuma ɗan haka haka ne, ɗan kabu kabu ne, sai ka ce ai malam ya yi kuskure, ka gani ya kawo hadisi da ifi kuma yana magana cewa hadisan nan ingantacce ne kaza, dan a jarabta. Na fata an gane, dole sai an jarabta, sai an jarabta. Hatta malaman mu za ku ga idan malami ya zo karatu ba kuma yake bayani ba. Akwai abin da a dunkule zai ba, akwai abin da dunku zai yi kawai sai ya wuce, sai ya gani waye zai je ya nema ya ƙara dukka, ya ƙara bibiyan abin, wane ne kuma zai zauna ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza da sauransu. To Imam Malik yana da wannan ƙoƙarin sosan gaske. Imam Malik ya yi ƙoƙari gaskiya wajen gina al'umma. Hatta malaman Islamiyya, Imam Malik baya baka aji ka koyar da yara sai ya gwada, ya tabbatar da cewa kai mutum ne mai amana. An ce mafi saukin hanyar da yake bi wajen ya ga ya gwargwada ɗalibansa shine ana raba cin abinci mutum biyu, mutum biyu, mutum biyu, mutum biyu. Kowane kwano ɗaya za a sanya tsokan nama guda uku. Duk kwanon da aka dawo da shi an cinye naman guda ɗaya, to gaba ɗayansu ba za a ba su koyarwa ba, su da amana. Amma duk kwanon da ya dawo an ci tsoka biyu an dawo da ɗaya, to ya san wannan za su iya riƙe amana, sai a ɗauke su za su iya zama malamai. Ina fata an gane. Shi yasa za ku ga al'ummar daban take da tamu, ba irin ta yanzu ba ne. Wanda aka cinye naman guda ɗaya baya dukka ya gane cewa waye ya cinye wa, a'a ba ruwa na, kawai duk kuje ku mutanen kirki ne, Allah ya haɗa mu aljanna. Amma dai maganar koyarwar yara na babu, amma dai Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Ina fata an gane. To Imam Malik ya gano mana cewa wannan hadisi ne wanda yake ingantacce.
Na'am.
Abubuwa guda biyu da hadisin ya magana a kai shine na farko, cinikin dabba lokacin da take cikin mahaifiyarta. Mutum yana da akuya ko saniya ko makamancin haka, tana da ciki, sai a ce to a yi ciniki, nawa ka sai wannan ɗan da yake cikin wannan dabba? Allah mutum zai ce na siye shi kaza ko na siye shi, a yi ciniki dan a ba da kuɗi. To wannan haramun ne a shari'a, bai halatta ba. Ka bari in an haife shi ya faɗo gidan duniya sai a yi ciniki sai ka siya, shikenan wannan intaha. Amma yana cikin ciki bai halatta ba. Ina fata an gane karatu. To misali yanzu idan ka sai tinkiyarka aka zo za a yanka ta, ana yankawa sai aka ga ai ga ciki a cikinta, ɗan tayi kenan ake cewa ko?
Na'am.
Shi ya halatta a sai da shi? A ya halatta a sai da shi ko kun yi shiru?
Ai ya mutu.
Ya mutu ta yaya? A ina ya mutu?
A cikin
Bayan ya Ai an riga an fito da shi.
Zakatul janin zakatul um.
An yanka.
Yankan ɗan tayi shine yankan mahaifiyarsa, babarsa ko ba babarsa bace ban sani. To yankansa dai yankar wacce yake cikinta.
Na'am.
Saboda haka daga zarar an yanka ta shi ma ya yanku. Malam Bello, abin ya nauyi. In ba za ka ci ba, ba za ka ci ba, ka hakura ba za ka ci ba, amma shari'a halak ne.
Na'am.
Halak ne a gyara shi, shi suke sa muku kuli-kuli, su gyara su kankara su gasha, ku ta rububi kuna ci kuna sosa kunne, kuma da aure wani daga ka zo kana wani jujjuyawa da sauransu. Da an mammanna masa kuli-kuli ba shi kenan ba, sai me? Ina fata an gane, kaga daidai wannan lokacin ya halatta a siyar da shi.
Na gaskiya.
Ai dama gararin aka hana. Yana ciki ba a san mutum ne mai rai ne kaza ne, kaga da an haife shi Ya zama mushi. Wurin alaikum almaitata ce za ta hau kai. Ina fata an gane, amma lokacin da yake cikin mahaifiyarsa aka yanka ta, shikenan shi ma ya zama. In ta kai wani yanayi da ba za ka iya ci ba, to sai ka ce ni dai ba zan ci ba. Aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya ce ba zan ci ba kuma ban haramta ba. Ban gana ci a gare ni ba, haka ni ba zan ci ba. Ina fata an gane. Kamar kadangare ne, sai ga wasu suna ta cin kadangare, sai ce kai kai kadangare kuma lafiya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi cinikin ruwan ɗan bunsuru ko sa ko makamancin haka. Misali, kana da wasu dabbobi iri ne mai kyau, sai ka ce to da Allah mu yi ciniki, zan kawo dabba ta cikinsu, nawa aka siyar min idan ta samu ciki, nawa aka siyar min? Ce an siyar maka kaza, saboda haka in ka sai ya ba da kuɗin, sai ya kawo ta, sai su mata barbara, shikenan kuma sai a ce an yi wannan ciniki. Wannan ɓatacce ne, bai halatta ba a shari'a. Kwana nawa za a ajiye ta? Ya aka yi aka san ta samu ciki? Ya aka yi aka san cikin nan za a haife shi? Ya abubuwa da yawa za ka iya zama za ka wannan garar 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 sai ya sanya shari'a ta ce babu wannan cinikin, bai halatta ba a yi shi. Na fata an gane, babu shi. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam man aqala musliman bai'atahu aqala Allahu akhratahu. Na'am. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito, kala yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, haka ne ko? Qala man aqala musliman, duk wanda ya tashi cinikin musulmi, man aqala musliman bai'atahu, duk wanda ya tashi wani ciniki da suka kulla da musulmi, aqala Allahu akhratahu, Allah subhanahu wata'ala ya ainihin rufe masa matsalolinsa na ranar tashin alkiyama. Ma'ana shi ma a rufa masa asiri da matsalolinsa, a yi masa rahama, ya shige ainihin gidan aljanna. Malamai sun tattauna kamar yadda kuka gani a cikin wannan hadisin akan lafazin iqala. Lafazin iqala shine ku kulla ciniki da mutum, sai ya zo ya nemi warware wannan cinikin saboda wani yanayi, kai kuma sai ka yadda, sai aka warware cinikin, ka ɗauki kuɗinsa ka bashi, sai ya ɗauki hajar ka ya baka. Wannan shine abin da ake kira iqala.
Na'am.
To duk wanda yawa musulmi wannan, Ubangiji subhanahu wataala zai kalle shi a ranar tashin alkiyama. Wani zai iya zuwa ya sai mota a gurinka ta hawa mai kyau kaza da sauransu, Allah ya kiyaye, ba fata muke ba, yana komawa gida ya tarar yayi gobara, sai ga ai yanzu bai da buƙata, dole ne yanzu motar nan dole kaza, zai zo maka shajaran majaran, yana buƙatar a taimaka masa a karɓi motar nan a dawo masa da kuɗinsa. Sai kai kaka wannan abun taimakon da kai masa, Ubangiji subhanahu wataala zai kalle ka a ranar tashin alkiyama dalilin cewa ka yi wannan. Malamai suke cewa me ya fi maka wannan hajar ta fi maka aljanna da yardar Allah ne?
Na'am.
Me yasa ba za ka haƙura ka ɗaga masa ƙafa ba, ku rabu ka bashi kuɗinsa ya baka, Allah ya kawo maka wani mai siya da kuma rabo a ranar tashin alkiyama? Ina fata an gane. Kun ga har yau shari'a tana kira zuwa ga mai musamaha da afuwa a junanmu. Kada ka zo kai ta wallahi tallahi ai ni na riga na siyar maka kuɗi, in suka zo gurin ba sa dawowa, ka jefa wa rijiya gaba ɗari. Haka za ka ji mutum yana faɗa, saboda haka ba zai ba, ba zai ba. Wannan kuma yana faruwa ne ba tare da wani aibu ba, baka ga aibu a hajar ba, baka ga kaza ba, komai salim ne, amma daidai lokacin ne wani uzuri ya zo maka da wannan cinikin baka buƙatar sa, kuɗin cinikin shine buƙatar ka. Akan yi haka da yawan gaske. Da yawa mutum zai siyo kaza, ya siyo kaza, yana zuwa sai ya ga ai abubuwa ne daban, ai kaza kaza ne daban. Ina fata an gane karatu. Ina ka duk wanda yayi shi ma ga ta goma shi nan daga Allah subhanahu wataala, Ubangiji subhanahu wataala zai masa ainihin rahama dalilin wannan. Kun ga ashe kenan ka ji kan musulmi ba abu ba aikin banza ba ne, ba kuma aikin kawai ba ne, aiki ne wanda na iya jawo maka yarda Allah subhanahu wataala. Kamar yadda muka ji Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wata baiwar Allah, wasu ce namiji wasu ce mace, a gidan aljanna saboda ta shayar da kare ko ya shayar da kare. Kafa tausaya masa kawai ya zo gindin rijiya ya sha ruwa, sai ga kare a gefe yana lallage.
Zuciyarsa ta ji cewa irin matsalar da ta dame ni ita ta damu wannan halitta, sai ya koma ya ɗebo ruwa ya bashi ya sha, sai Ubangiji subhanahu wataala ya bashi aljanna dalilin wannan. To ina ga kai idan ka taimaka a ɗan uwanka musulmi, wani Allah yana cikin jin yunwa, bai ci ba bai sha ba, sai ka taimaka masa da wani abu, kayansa tsumma da kaza, sai ka taimaka masa da wani abu, ya yi kaza sai haka da sauransu. Kai bar wani ba ma cinikin aka yi ba, kirikiri za ka gan shi da kayansa kala-kala, abubuwan hajarsa kala-kala a hannunsa, yana neman wa zai karɓa ya ba shi kuɗi saboda halin da ya shiga, shi kuma ba zai iya bara ba. Wa in kana akwai makaryata wanda zai zo ya gaya maka bangon ɗaki na ta gabas ya tsage, ta arewa ma ya tsage, kaza ya yi kaza, gidana babu kaza, waye ni yanzu buƙata ta ma a siyi wannan waya a bani. Ka ƙarya yake, majoratin su ƙarya ce kawai za su zo su taimaka kaza da ƙarairaki. Allah ya kiyaye. Wai wanda ya taba zuwa nan masallaci shi ma ya ce saboda izala, saboda kaza ɗan gidansa suka kore shi, aka tsangwama masa, aka takura masa, aka yi masa kaza. Babarsu ta ce ya sai da gidansa, shi kuma yana ganin ba maslaha ba ne a sai da gidan, kawai dai yana ya zo ba zai iya faɗa wa kowa wannan sirrin nasa ba, sai wanda ya ga mai addini mai kaza ma shi zai ma iya faɗa wannan sirrin kaza. Da a daidai lokacin ma na ba da shawarar babu na ce a sai da gidan, in an sai da gidan sai a dawo bayan kwana biyu sai mu tattauna, sai mu ga shawarar da za mu bayar. To har yanzu dai ba a sai da gidan ba, na fata an gane. Har yanzu kuɗin gidan ba su haɗu ba, sauransu ba mu san an fi shekara, ba mu san yaushe za su haɗu ba. Haka akwai makaryata da yawan gaske. Haka su ma wasu da suka taɓa zuwa ba na manta tun muna tsohon masallaci. Allah ya taimaka kan su ƙara magana yara sun tokare su an yamini wa an shimali. Yana gama wannan ya ce ka je masallaci kaza, wannan ya ce kai ka ma je masallaci kaza. Sun suka silale suka tashi suka gudu. Daga duk da su ba za mu kasa taimaka a 'yan uwanmu ba. Idan kana da ɗan uwanka makusanci wanda yake cikin matsi da rashi, ba sai an karanta maka ba, ba sai ya fito ya tona kansa asiri ba. Kai da hankalinka da tunaninka za ka iya san wace irin gudunmawa ya kamata ka bashi. Ina fata an gane. In muka bar wannan kuma to lalle fitina za ta yi ta faruwa a tsakaninmu sosai. Wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi kaza. Dama yana jin haushin ranar sallah ba ka masa tuwo ba. Wani abu yana zuwa kanka zai maka zagin da ba taɓe maka ba a duniya, saboda ya ga irin naman da aka fito da shi a gidanka da sallah da tuwo kala kala, amma shi ko tai ba ya maka. Haka da ya samu gaba sai ka ji zagi na tsaman nama. Na fata an gane. Ai maka zagi na tsaman nama. Allah ya samu dace. Babul khiyar, babin da yake magana akan khiyar. Khiyar shine zaɓi da yake tsakanin masu ciniki guda biyu. Ina fata an gane. Mutum guda biyu, da mai siyarwa da mai siya, a lokacin da suka kulla ciniki a tsakaninsu, to suna da ainihin zaɓi wanda malamai suka raba shi gida biyu. Suke cewa na farko akwai khiyaru sharɗin, akwai kuma khiyaru majlis. Khiyaru sharɗin shine da muka yi cinikin muka kulla, sai muka sanya sharaɗin cewa amma zan iya dawo maka da shi nan da kwana 10 na ga matsala, idan nan da kwana 10 in ban samu abin da nake so ba na wani kuɗi ko na kaza, zan dawo da shi ka ɗauki kuɗi na ka bani, ko dai wani dalili da shi ya faɗa cewa nan da zuwa wani lokaci cinikin nan kakka sakankanci, kakka je kai ta cin kuɗi kai ta kaza, a'a, da yiwuwar nan da wani lokaci in ban samu abin da nake so ba zan dawo da shi a bani kuɗi na. Sai mai siyarwa ya ce na yadda na amince, a kulla ciniki a haka zuwa kwana nawa, zuwa wata ɗaya. To a haka ciniki zai tafi. Su wannan khiyar ɗin nasu zai miƙe har tsawon wata guda. Wannan shine khiyaru shart. Khiyaru majlis kuma shine hadisi da ya gabata cewa alba'i'ani fil khiyar ma lam yatafarraqa. Masu ciniki guda biyu suna da zaɓi mutuƙar ba su rabu daga inda suka yi cinikin ba. Ina fata an gane. Sai aka ce malam ya tafarraqa wa kana jami'a. Malamai sun yi magana akan waɗannan abubuwan guda biyu. Ya tafarruq ɗin zai kasance? Suke cewa tafarruq idan ya zama a guri ne wanda yake ƙarami, kawai zai iya kasancewa ka fita ka dawo. Ka zo shagon mutum ya sai abu sai ka fita, in ka fita sai ka dawo, shikenan ciniki ya faɗa. Ba magana ya ce ai na fasa siyar maka, ai kaza, ka ce ai tafarraqna, ai mun rabu mun dawo. Idan kuma guri ne babba, suka ce to ta hanyar kaɗan kewaya, kaɗan kewaya ka tafi babban kasuwa haka, shikenan ciniki ya faɗa.
Wa kana jami'a, ma ba su rabu ba kuma suna haɗe. Idan kai ka sai abu a hannun mutum, sai ka fito za ka zagaya sai ya biyo ka. Ina fata an gane. Saboda haka har yanzu ana nan. Saboda ai ba ku rabu ba, ciniki har yanzu yana iya fasa. To da haka sai dai ka ce baka isa ka biyo ni ba, ko ka koma, ko ka tafi, ko makamancin haka. Amma in dai ya biyo ka sai ya ce wa kana jami'a. Ai ba mu rabu ba, muna haɗe. Saboda haka yanzu zan iya sabawa, zan iya yarda a miƙa ciniki da sauransu. Ina fata an gane. Wani a taƙaice shine abin da ake kira kiyar. Amma in dai ba ta fuskar kiyar ba, duk abin da ka siya ya siyu, ba magana ka dawo da shi gurin wanda ka siya. Allahumma illa in ka ga illa tattare da abu. To shi kuma dama duk ma'qudat wanda aka yi su akan wata illa da wanda ya zo aka yi abun da shi bai san wannan illa ba, to tana warware ciniki, ko da aure ne kuwa tana warware auren. Misali, mutum ya auri mace, amarya tsaf da sauransu, irin haɗuwar nan ta waya, an tattauna an yi komai, sai ga ka amarya a keken guragu. Na fata an gane. Kaga Allah zai iya cewa wa zai dafa masa shayi, wa zai tuka masa tuwo kaza, a ta koma. Ta koma sai ce da ƙofar gida zai ba ta takarda. Kaga ya halatta a warware aure saboda an ba ɓoye wata illa da ba faɗa masa ba. Allah ya kiyaye.
Amin.
Ko ya ga tana da aljanu kuma ba a faɗa masa ba. Ko ta bubbuge gidan, ta yi kaza, ta yi kaza, to kaga nan ma yana da iko ya ce a'a, gaskiya ba zan iya ba. Ala ayyi hal, saboda haka so ake a fito da komai fili. Shari'a tana la darara wala dirara, la darara ibtida'an wa la darara muqabala. Hadisi na farko da malam ya kawo a cikin wannan babin, wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma an rasulillah sallallahu alaihi wa sallam qala: idza tabaya rajulani fa kullu wahidin minhuma bil khiyar ma lam yatafarraqa wa kana jami'a aw yukhayyiru ahaduhuma al-akhar, fa in khayyara ahaduhuma al-akhar fatabaya'a ala dhalika faqad wajaba al-bay', wa in tafarraqa ba'da an tabaya'a ولم يترك واحد منهما البيع فقد وجب البيع. متفق عليه واللفظ لمسلم. Wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Umar, Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala yake cewa: idza tabaya rajulani, idan mutum biyu suka yi ciniki, fa kullu wahidin minhuma bil khiyar, kowane ɗaya daga cikinsu yana da zaɓi, malam ya tafarraqa, mutkar ba su rabu ba, wa kana jami'a, suna tare, aw yukhayyiru ahaduhum al-akhar, ko kuma ɗayansu ya ba wa ɗaya zaɓi, fa in khayyara ahaduhum al-akhar, idan ɗayansu ya ba wa ɗaya zaɓi, fata baya ala zalika, suka kulla cinikin akan haka, faqad wajaba al-bay', hakika ciniki ya faɗa. Wa in tafarraqa, haka ne ko? Wa in tafarraqa ba'da an tabaya, idan suka rabu bayan an gama ciniki, walam yatruk wahidun minhum albay, ba wani daga cikin su da ya janye, faqad wajaba albay, ciniki ya faɗa. Muttafaqun alai. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan, lafazin Imam Muslim ne. Akwai wani fi shay'un daqiq, akwai wani dan abu wanda yake kunci sosai, za ku gan shi a cikin wannan hadisin insha Allah. Da farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da mutum biyu suka yi ciniki, kowa yana da zaɓi mutukar ba a rabu ba. Mai siyarwa yana da zaɓi, mai siye shi ma yana da zaɓi. Ina fata an gane, kowa yana da zaɓi, zaɓi na ci gaba da ciniki ko na fasa ciniki. Amma daga zaran an rabu fa, shikenan wannan zaɓin kuma ya riga ya kau, sai dai kai masa iƙala. In kai masa iƙala, iƙala ba wajibi ba ne, amma in kai ga ta gomashin da za ka samu. Dan mutum bai yi ba, ba wanda zai rubuta masa zunubi. Amma dai in ka yi ga gwaggwaɓar lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. To abin da nake so ku ƙara kalla, ma'anar hadisin dama tuni ta fito.
Malam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aw yukayyiru ahaduhum al-akhara, ko kuma ɗaya ya bawa ɗaya zaɓi. A nan malamai suka ce ma'anarsa shine za ku kulla ciniki, sai ce to amma idan muka yi cinikin nan da sharaɗin babu dawowa, sawa'un mun rabu ba mu rabu ba, ba magana dawowa, ba za ka dawo min da shi ba, ni ma ba zan karɓa abina ba. Sai ya yadda akan haka. Fa in khayyara ahaduhum al-akhara, ya ce fa in khayyara ahaduhum al-akhara fata baya ala dalika, sai suka kulla cinikin akan haka, faqad wajaba al-bai, ciniki ya fada, babu magana dawo da shi. Kun gane karatun kuwa? Saboda sun ci daga cikin sharaɗin.